Bayan na yi da shi cewa ba zai kawo maganan nan kwata-kwata ba TikTok, don na ce duk ran da ya
Kun ga wata boƙararriya.
Alkazazeze alwiwi almenene, sai ga manya ram a hannun manya.
Turƙashi, wata Bafulatana na shirin jiƙawa Gfresh aiki. Rikici ya ɓarke, Umma Shehu na shirin maka Shehun TikTok a kotu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata Bafulatana fa tana shirin jiƙawa Gfresh Kano State Material aiki, ganin yadda yake ƙoƙarin ya ga ya shiga daga ciki ya yi aure. To wannan Bafulatana dai na ƙoƙarin kawo masa tsaiko ko kuma ce cikas kan wannan aure nashi. Gfresh dai a shekaran jiya da jiya ya bayyana cewa matarsa tana nan a ajiye, aure ne kaɗai ya rage, kuma sati mai zuwa za a ɗaura masa aure. To amma sai dai kuma kwatsam har ila yanzu wata Bafulatana 'yar jihar Yola ta fito ta ce ita ce fa wannan budurwar tasa. Amma sai dai Gfresh ya fito ya ce ƙarya take, ba ita ba ne, tana so ne kawai ta tayar masa da husumiya ta hana wannan aure. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku abubuwan da suka tattauna tsakanin Gfresh da wannan Bafulatana. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Zan tsaya in yi magana ta gaskiya, ku saurare ni. Wannan comment ɗin, kun ga abin da ya rubuta. Maganan gaskiya, da Alfa ne kowa. To, aure na ba ni da Alfa ba ne ba. Aure na bana son faɗi sunan wace ce? Yawwa, aure na za a ɗaura shi a garin Yola. Yawwa, a Yola a satin nan. Aure na duka duka yanzu bai fi kwana 6 zuwa 7 ba, insha Allahu. Yawwa, kuma ni wacce zan aura ɗin ci ban ɗora ta ba. Ban nuna ta ba, ballantana ku gani. Ballantana abin da yasa naki ɗora ta saboda me? Saboda gulma. Kada in zo in fara ɗora ta, wancan ya je ya zagaye ya nemi babanta. Yanzu babanta ya ce a zo a ɗaura aure, babarta ta ce a zo a ɗaura aure. Na zauna da ita, na san halinta, mun daɗe da ita. Amma tun haɗuwar mu da ita dama ita bana posting ɗinta. Tun haɗuwar mu da ita bana posting ɗinta. To ba zan
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ya fatan kun tashi lafiya, ya aiki. Jiya dai har wurin zan kwanta aka min sharing wannan bidiyon, sai na kalla. Bayan na yi da shi cewa ba zai kawo maganan nan kwata-kwata ba TikTok, don na ce duk ran da ya yi magana za mu yi aure da shi. Duk ran da ya yi magana za mu yi aure da shi ya kawo TikTok, sai na fito na faɗa. Kuna ji? Na riga na faɗa, na ce duk ran da ya kawo maganan nan TikTok sai na fito na yi bayani. Ni ce dai. Na san da yawa za su yi mamaki, ni bai dame ni ba. Ka ɗauka haka ne ko kar ka ɗauka, wannan damuwa ka ce. Amma dai ni abin da na sani, ni ce zai aura, kuma na hana shi kawo maganan TikTok. Amma ga shi yau na fito na nuna kaina ni ce Fulani Yola da yake magana yake so zai aura. To kuma insha Allahu, kamar yadda ya kawo maganan nan TikTok na kalla, bayan na yi da shi cewa ba zai kawo maganan nan kwata-kwata ba TikTok, don na ce duk ran da ya
Kun ga wata boƙararriya, wata ƙandararriya, wata mai ƙira ɗan bagalaje. Ke in kika ga amaryata za ki iya magana. Amaryata kyakkyawa ce, ke ga kinan kamar yalan Bello busasshe a sassan dare a babbokare. Ke in kika ga ƙugun amaryata ma ya ishe ki kallo. So ki kiyayi kanki, kada ki ƙara neman followers da mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici ya ɓarke tsakanin Umma Shehu da kuma Shehun TikTok. Akwai dai wani sabon shehi a TikTok wanda yake kiran duk wani ɗan TikTok ya bashi laƙani da wasu sunayen shehinai, wanda a halin yanzu fa da alamu ya ci ƙasar shuri, domin kuwa ta fara bibiyarsa. Umma Shehu dai ta ce ba za ta yadda ba, wanda hakan kuma ya fito ne daga bakin Dadilola. Dadilola dai shine ya sake wannan faifan bidiyo na update, inda ya bayyana cewa ita wannan bayarwa Allah Umma Shehu ba ta shiga harkan kowa a Kannywood, harkan gabanta take. Amma kuma wannan shehun TikTok duk da haƙurinta sai da ya taɓo ta. Wanda haka ne Dadilola ya ce to wallahi ya kiyayi fitowarta, domin ko duk da Umma Shehu ta yiwo kansa ko kuma yanzu ma ta yiwo kansa, sai ya amsa kira. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Ga faifan bidiyon, ku sha kallo.
Kaji manya manya, ita ce alwi alkaza alkaza zai alwiwi almenene, sai ga manya ram a hannun manya.
Sai ga manya, na ce ram a hannun manya. Duk inda ka san baiwar Allah nan, na san da cewa ban sani ba, baka san komai game da ita ba. A wannan social media platform ɗin, tana ɗaya daga cikin matan da ba sa taɓa kowa, ba sa shiga harkan kowa, ba ta taɓa shiga, ba ta taɓa taka ma kowa, ba ta taɓa shiga harkan kowa ba. Duk inda aka kare da magana dai, she always respect herself. Ta san wace ce ita. She's an actress, amma duk da haka tana respecting kanta. Baka taɓa ganin ta cikin scandal na abubuwa. Tunda aka yi abubuwa dai na interview da su menene, ba za ka ganta a cikin damuwar mutane ba. And to sum it up, ka san da cewa wannan fam tana da ya fa budurwa, wanda she will try as much as possible to protecting interest in yarta. She will try as much as possible ta sa yarta ta respecting ɗinta. Sai ka zo social media ka tarnish mata image. You feel like in ka samu abu kawai kowa, you guys can touch and go scot free. Ka zo kana taɓa ta, kuma abin nan da yake har mutane suna wani, ah, ya burge, ya menene a comment section. Na ga abin arewa kwata kwata, in ba abin da aka zo da shi da bai dace ba ne, ba kwa taɓa yaban abu mai kyau. To manya ya shiga hannu manya da sai ka explain a can. Ke kuma ina baki advice ɗin nan, ki tsaya sai ya gaya miki, sai ya baki shaidan abubuwan da munanan alkabayan da ya biki da su, sai ya baki shaidan inda haka ya kasance. Eh, kun gani, shi sa ce muku I love my friends. My friends are always classy. You will not just come for my friend haka kawai, irin haka kawai, and you feel that cewa she's not going to take action. Gara da kika ɗauki action, gara da kika ɗauki mataki, my sister. Ko ina yin ki 100% manya ya shiga hannu manya. Ina bidiyon manya? You not just be touching everybody. Why will you irin ya me yasa za ka yi mata irin wannan abin? Wani irin mummunan alkaba'i ne? What proof do you have against it? Yanzu ka proving, sai ka kawo proof ɗin nan fa. You must provide wannan proof din manya. Ya kazaza alkaz kazaza alkazaza duk a tama addini izgili. Wannan izgili ne ma addini, wannan izgili ne ma kakanan mai ilimi. You look so educated, you look so sounded, but amma kai naka inda ka gani kenan izgilanci. I'm not saying I'm perfect. Inda ce irin mu ne ma ka zo mana ka zazzage mu ka ce wani abu, za ce, "Oh, after all su ma sun taba taba wani ko sun ma wani." Amma ita ba ta taba kowa, ba ta shiga harkan kowa. Manya, kin mun dadai, sai ya ba da wannan shaidan. Gaskiya you need to protect your reputation at all means, at all costs. Wanda bai san darajar kanshi ba ne yake bari mutane su tafi scot free. Alko muna nan muna zo. Omo, who just leave this matter for Matthias Tuale, my friend.
To masu sauraro, ana muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa wata bafulatana na shirin jiƙa G-Fresh aiki domin ta ga ta hana shi yin aure. Wannan na zuwa ne dai bayan da wani faifan bidiyon wata bafulatana ya ɓulla a shafukan sada zumunta. Sai dai daga bisani kuma G-Fresh ya fito ya bayyana cewa ƙarya take yi masa, ba a tare suke ba, sannan kuma bai ma san ta ba. Sannan kuma G-Fresh ya bayyana cewa shi budurwar da zai aura ta fi ta kyau da komai. Kana kuma kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Umar Shehu da kuma wani shehun TikTok, wanda dai kuka ga yadda Bayadilola ya yi bayani da dalla, inda abubuwan ne da suka faru kwata-kwata babu daɗin ji kuma babu daɗin gani. Saboda shi dai wannan shehun TikTok an ya kasance mai tsokana, bai bar kowa ba a TikTok. To a halin yanzu da alamu ya ci ƙasar shirmi. To masu sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.